Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Wata rana ne wani ya ji an ce ɓarayi za su zo gidansa sata, sai ya ruɗe ya rasa yadda zai yi. Sai ya sai likafani ya ɗinka ya sa a jikinsa, sai ya hau can saman gidan shi. Ɓarayi suna shigowa sai ya ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne." Sai suka ɗaga kansu sama suka gan shi, sai ya ce, "Azara'ilu tare min can kada su gudu." Garin gudu rigar ɗaya ta maƙale a ƙofa, ya kasa gudu ya dinga ihu yana mala'ika Jibrilu banda ni, ba sata na zo ba. Ba da ɗa. Wani bazazzage ne ya kira ɗansa da yake karatu a jami'a. Ga yadda hirar ta kasance. Baba: Musa, kana ina ne yanzu haka? Yaro: Baba, ina ɗakin makaranta a kwance. Baba: Madalla, na ji ana cewa ɗalibai suna ta zanga-zanga da ƙone-ƙone a makarantarku. To wallahi kar ka kuskura ka bi su, ka san dai irin tarbiyyar gidanku. Yaro: Idan Allah ya yarda ba zan bi su ba baba. Baba: Yauwa ɗan arziki, sai an jima. Bayan minti 15 ya sake kiran yaron ya ce da shi, wai menene dalilin yin wannan zanga-zangar? Yaro: Wai saboda hukumar makaranta ta ƙara kuɗin makaranta daga ₦30,000 zuwa ₦300,000. Baba: Iye, yanzu kana ina? Yaro: Ina kwance a ɗaki. Baba: Ashe kai mahaukaci ne, tashi ka bi su. Wani mutum ne ya ba matarsa kaza domin ta dafa masa, amma ya ce kada ta ci ko kaɗan. Bayan ta gama dafawa ta sauke, sai ya dawo gidan amma matar ba ta kusa, sai ya buɗe ya firgi cinya ɗaya, ya shige banɗaki yana ci. Can sai ita ma ta zo ta buɗe tukunya, sai ta fizgi cinya ɗaya, ta shiga banɗaki da nufin ta cinye a ɓoye. Sai ta yi arba da mijin nata yana cin nama, sai ta ce masa, dama na kawo maka ne don ka haɗa ka cinye. Shi kuma cikin kunya ya ce mata, ina ɗanɗanawa ne in ji ko ta ji gishiri. A cikin banɗakin. Wani mutum ne mai gadin makarantar firamare. An tura masa albashi banki. Da ya je banki don cire kuɗin ya miƙa takardar cire kuɗi, sai mai biyan kuɗin ya ce da shi ba network. Sai ya samu wuri ya zauna. Ya zauna na tsawon awa 3 can sai ga wani ma'aikacin banki ya shigo ya zauna. Jama'a na zuwa wurinsa don buƙatunsu. Ai mutumin nan sai ya miƙe ya nufi wurin mai gadin banki ya tambaye shi cewa wancan mutumin ne network ɗin da ake jira? Sai ya amsa da cewa ba shi ba ne. Mutumin ya ce, na zaci shi ne network ɗin da na ci masa mutunci. Wani saurayi ne da budurwarsa suke hira kamar haka. Saurayi: Ladidi an tashi lafiya? Budurwa ta yi biris da shi kamar ba ta ji ba. Saurayi: Ladidi an kusa ɗaura mana aure, amma har yanzu ba ki daina yin min wulaƙanci ba. Budurwa ta sake yin biris da shi. Saurayi: Dama ba wani abu ba ne ya kawo ni ba illa in tambaye ki ko kin iya tuƙi domin ina son matata ta ƙware a tuƙi. Budurwa nan da nan ta amsa cewa Tanimu kenan, shi ya sa nake son ka matuƙa. Saurayi: Uhum. Budurwa: To wace irin mota za ka saya min? Saurayi: Mota kuma? Budurwa: Eh mana, ba yanzu ka tambaye ni ko na iya tuƙi ba? Saurayi: Ni fa tuƙin tuwo nake nufi don wani masoyina ne ya bani kyautar buhun masara. Wani bagobiri ne matarsa ta shiga Islamiyya. Ran nan ta dawo daga makaranta, ta zauna kenan sai ga mijin nata ya dawo daga aiki. Kafin ma ya huta sai ta ce masa, mai gida, ina so ka sayo mini ishimawi. Shi kuwa sai ya kama mazurai irin na mazan nan masu nuna iko, ya ce mata, yadi nawa ne zai ishe ki ɗinkawa? Shi a zatonsa ishimawin zani ne, bai san littafi ba ne. Kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku labarai na da zarar na ɗora. Na gode.